Assalamu alaikum masu sauraron mu. Mallakin Waye kashi na 11. Amma na zaune a falo tare da Sulaila da Aziza, Nadiya ta shigo rai a ɓace. Ai daga ƙofa ta ja ta yi burki sakamakon ganin Sulaila da ta yi zaune a falon gidansu. Wato ma har sun biyo daɗin ta gida suna tallan kansu. Ai ko ba su isa ba. A zuciya ta cikin falon rai a ɓace kamar wacce bata san da halittu a falon ba, haka ta nufi sama za ta haura. Don ko san ganin fuskokin Laila da Aziza ba ta yi. Amma ce ta bi ta da kallo yayin da Sulaila ma ita suke kallo. Nadiya murya amma ta dakatar da ita. Jiyowa ta da kirba tare da ta furta ko da kalma guda ba. Ba kya ganin mutane ne baki san ki gaishe su ba? Kin shigo ko sallama baki ba. Nadiya ce ta ɗan yatsa na fuska kafin ta ce, amma na yi sallama fa. Amma ce ta kalli ta jike da takaici kafin ta ce, to ina kika baro Dija? Daji ya ce sun taho gida tare da yaya Irfan. To ina zaton ko matsala ce ta samu motarsa a hanya shi yasa ba su karaso ba. Daidai lokacin da ta watsa Laila da Aziza wata muguwa harara. Tsaki ta kafin ta furta, aikin banza. Amma kam cike da kunya abin da Nadiya ta yi ta dubi Sulaila ta ce, ku yi haƙuri. Kun san ba nan ta tashi ba, ta saba da al'adun wasu, san ba ta saba da al'adunmu ba. Dariyar yaƙe Laila ta yi gami da miƙewa tana faɗin, ai ma tafiya za mu yi amma ta ce, haba dai da wuri haka? I wallahi, amma dama cewa muka bari mu zo mu gaishe ki, cewar Laila. Aziza kuwa ba ta da buri da ya wuce ta zama ƙawar Nadiya. Har ƙofa amma ta raka su kafin ta ta nufi sama don yi wa Nadiya faɗa. Tafiya suke yi ya suka fice daga cikin garin, jikinta duk ya mace saboda tsabar yunwa da take ji. Ga wani irin gosulo da suka haɗu da shi tun daga cikin gari. Shi kanshi Irfanin sai da ya ji haushin kansa da ya sani da bai fara ba. Amma ba yanda ya iya, Ahija ba shi da kowa sai shi. Da ƙyar suka samu suka rabu da gosulan. Ashe wata tanka ce ta lalace akan hanya. Ai kuwa kamar jira yake ya samu hanya nan ya ringa farfala gudu. Dija kuwa gab take da fashewa saboda tsabar haushi da takaici. Sulela suna da gida da zancen suka so mai wa Hajiya Karima. Hajiya, kin san akwai aiki ja a gaban mu kuwa? Wannan yar tasa ko kaɗan ba ta da kunya. Daga ganin ta za ta yi rashin mutunci, cewar Laila. Hajiya Karima ce ta sauke ajiyar zuciya ta ce, ni na san ta yadda zan bullo musu. Tunda dai kin samu karɓuwa wajen shi Nazib ɗin da wasu 'ya'yansa ai mai sauƙi ne. Laila ta yi murmushin jin daɗi ta ce, shi yasa nake son ki Hajiya ta. Juyawa ta ta kalli Alhaji Maruf da ke kwance a kan gado. Yana so ya yi magana babu hali. Duk wannan tattaunawa da suke a gabansa suke, yanayin maganar nasa kamar na bebaye haka yake yi, ba gane komai kake ba. Laila ce ta kwashe da dariya tana kwaikwayon yadda Alhaji Ma'aruf ke magana. Hajiya ta murmusa kafin ta ce, kina kwaikwayon wannan azababban tsohon ko mai shegen taurin kan tsiya? Da mutuwa kai da ta fiye maka wannan rayuwa azaba. Magani dai ba zan fasa baka ba, amma na sani kalamai da zaka riƙa ji masu zafi su kaɗai sun isa su ƙarasa ka har lahira. Laila ta kuma shekewa da dariya sannan ta ce, kai Hajjaju, kai Hajjaju na baki da dama. Haka suka ci gaba da hira. Alhaji Ma'aruf kuma ji yake kamar ya yunkura ya tashi ya hana injiniya auren Laila, amma ba shi da iko. Ya yi ƙudurin cikin ransa ba zai daina addu'a ga injiniyan ba. Tun daga falo yake rangada mata kira cike da farin ciki, mami, mami na. Rukayya ce ta fito daga ɗakin ta wanda yake cikin falon ta ce, ya sannu da dawowa. Murmushi ya sakarwa Rukayya kafin ya ce, yauwa sannu sista, mami fa? Ina ga tana sallah don ɗazu na bar ta a falo. Gyaɗa kan shi kafin ya ajiye takardun hannunsa akan madaidaicin center table ɗin da ke falon. Yaya, na kawo maka abinci ne? Kai sista, da kin kyauta kuwa dan na kwaso yunwa sosai, cewar Sadiq. Da sauri Rukayya ta wuce kicin don haɗa wa Sadiq abincin shi. Mami ce ta shigo falon sanye da hijabi, alamun daga sallah take. Sadiq, ka dawo ne? Ta faɗa sanda take zama akan kujera. Miƙewa ya daga kishin gidan da yana murmushi ya ce, i mami, na dawo. Nan suka gaisa ta ce, Allah ya sa dai an dace. Gyara zaman shi ya sosai kafin ya ce, mami, Allah ya amshi addu'an mu. Daga zuwa na aka bani mukami mai tsoka. Mami ce ta ɗaga hannu ta nemi Allah godiya. Tana, Allah na gode maka. Allah ya wuce maka gaba a wajen aiki, ina ma yau babanka na nan da ya fi kowa farin ciki. Mazawa Sadiq ya kusa da mami ya riƙe hannunta yana girgiza mata kai alamun kar ta kuka.
Daidai lokacin da Rukayya ta ajiye mishi tiran abincin a gaban shi. Ƙarar da suka jiyo daga ɗakin Dada ne ya sa su ruga duka a guje suka nufi ɗakin. Zaune suka same ta ta takure jikin gado tana rungume da 'yar tsanarta. Da tuntsirtarta da suka yi da 'yar tsanar suka tsince ta. Rungume ta yi rungume ta ta kare ya san da mami ke ƙoƙarin matsowa kusa da ita. Ta soma faɗin, "Kar ku zo nan, kar ku zo, kar ku ƙwace min 'yata." Ta daɗa riƙe ta cikin jikinta. Ta kwanta ta rungume tsanar ta soma faɗin, "Yi bacci baby, kin ji?" Ita ma haka har baccin ya ɗauke ta. Su mami da Rukayya da Sadiq zukatan su da tausayin Dada. Allah sarki, jinyar hauka ba ƙaramin jarabawa ba ce. Rukayya ta karasa ta gyara mata kwanciyarta. Dan jin sanyi ya sauka a garin, alamun ruwa na son zuwa. Mami ce ta dubi Sadiq ta ce, "Sadiq, kana ganin ba za mu canja mata asibiti ba?" Sadiq ya jinjina kai ya ce, "Ba laifi idan muka canja, amma ni a gani na mu dage da na Islama." Mami ta ce, "Haka ne, Allah ya bata lafiya. Allah sarki, ko shekaru nawa ta cikin jinyar hauka sai Allah." A falon Sadiq ya haɗu da Rukayya, murmushin da ita kaɗai ta san fassararsa ya sakar mata. Sun kuyar da kai ta yi tana mai mayar masa da murmushin. Takardun saman center table ya nuna mata ba tare da ya ce komai ba. Kallon takardun take ta ga an karɓe shi a aiki, murna sosai ta haɗe da jero mishi addu'a. Wannan kyakkyawar ɗabi'a ta Rukayya na burge shi sosai, hakan ne ma yake ji ba zai iya rayuwa babu ita ba. Shi ko kaɗan kyau bai dame shi ba, kyakkyawan ɗabi'u sun fi burge shi. Kallonta yake yana jin tsantsar ta a cikin ransa. Sosai hankalin Irfan ya tashi ganin motar ta shiga danja, bai san me ya samu motarsa ba. Shan mai take sosai kwana biyun nan. A hankali ya furta, "Ya salam." Dole ya nemi gefen titi ya fakin. Dija da hawaye suka so mazari a fuskar ta, juyowa ta tana mishi mugun kallo kafin ta ce, "Ina ne na?" Irfan da ransa ya gama jagulewa gabaki ɗaya ko kula ta bai ba. Ya ciro wayarsa, ita ma babu caji. Buga sitiyarin motar yayi, ga ruwan sama ne yake soma zubowa. Domin garin kuwa tuntuni ya haɗe da hadiri. Ai nan aka kece da ruwa kamar da bakin ƙwarya. Kifa kanta ta kan cinyar ta, kuka na shirin kubce mata. Irfan ne dan kalle ta, tausayin ta ya kama shi. Ji yake dama gida ya soma kaita. Duk da hakan bata faru ba. So yake lallashe ta amma bai san ta ya zai soma ba. Dakewa yayi da ƙyar ya ce, "Mu ga wayarki." Ba tare da ta ɗago ba ta ce, "Ban fito da waya ba." Tsaki ya kuma yi a hankali daidai lokacin da kuka ya kubce wa Dija. Ko kaɗan Irfan bai san jin kukan nata. Cikin kulewa ya ce, "Da Allah ki wa mutane shiru, kin cika wa mutane kunne." Ko sauraron shi bata yi ba balle ta kula shi. "Kin san Allah idan baki yi shiru ba za ki fice min daga mota." Kamar ba da ita yake ba haka ta ci gaba. Tsaki ya gami da buɗe ƙofar mota ya fice duk da ruwan da ake tsulawa. Ya zagayo ɓangaren Dija. Ya buɗe mata murfin motar ya finciko ta waje ce, "Idan kin gama kukan kya faɗa mini." Daga haka ya zagaya shige cikin mota. Banda tsanar Irfan babu abin da Dija ke ji, lalle ma yaron nan sai ta koya mishi hankali ta yanda gaba ko hanya ba zai ƙara haɗawa da ita ba. Kallonta yake ta cikin madubi yadda ta takure a hijabin ta, ga ruwa sai dukanta yake. Runtse idon shi ba zai iya ganin ta haka ba, ya faɗa a cikin zuciyarsa. Ganin Dija ta soma tafiya yi saurin buɗe mota yana faɗin, "Ina kuma za ta je?" Gabanta ya sha yana mata mugun kallo ce, "Ina zaki?" Zuciyarta na ta farfasa take faɗin, "Wai me ruwanka da ni, mene maka da ka tsane ni? Idan akan project ne na baka haƙuri. To ka bar ni na yi harkata." Bai saurare ta fa ya fusgo hannunta ya buɗe mota ya jefa ta ciki. Kallonta yake yanda take rawar sanyi. Duk sai ta bashi tausayi, kau da kansa gefe bai kuma ce mata komai ba. Dukkanin su biyun da abin da suke saka a zukatansu. Har wajen ƙarfe 6 na yamma kafin ruwan ya tsagaita, da sauri Irfan ya fito. Ya shiga sa motoci hannu alamun su tsaya, amma babu wanda ya kula shi. Sosai hankalin shi ya fara tashi ganin duhu ya soma yi. A can gida kuwa hankalinsu ya kai kololuwar tashi zuwa yanzu. Wayar Irfan ba ta shiga, ga wayar Dija a gida. Nilam sai kuka take a kai ta wajen Dija. Gabaki ɗayansu hankalinsu ya tashi. Injiniya kusan yini ya station babu labarin Irfan da Dija. Abu kaman wasa har dare ya soma yi. Biskit ne a bayan motarsa da robar ruwa.
Ɗaukowa ya ba Dija, ba musu ta karɓa. Nan ta dinga tusawa tunda dama baƙar yunwa take ci sosai. Irfan ya tausaya mata ganin yadda take cin biskit ɗin. Bayan ta gama ci ne ta ga yana naɗe hannun rigarsa kamar ba za ta yi mishi magana ba, sai kuma ta ce, "Me za ka yi?" Ba tare da ya kalle ta ba ce, "Zan matsar da motar nan. Hatsari ne barin ta gefen titi." Fitowa Dija ta sa hannu za ta taya shi, ba tare da ya kalle ta ba. Ya murmushi kafin ya ce, "Wa ya sa ki?" Kallon yadda yake murmushi take kafin ta ce, "Kawai zan yi ne." "To ni bana son taimakon." Ya tsina fuska ta kafin ta ce, "To ai dama ba taimaka ma zan ba, kawai ne ra'ayi ne." Bai kula ta bai shiga matsar da motocin har ta sauka, ya shiga matsar da motar har ta sauka gefen titi. Ga wani sabon hadiri da ke haɗowa. Bakin titin Irfan ya koma ya ci gaba da tsayar da motocin. Cikin sa'a mota ɗaya ta tsaya, da sauri Dija ta fito daga motar ta ƙaraso wajen. Haka kawai Irfan na ji bai yarda da mutanen da suka tsaya ba, saboda gabaki ɗaya maza ne ga su gabza gabza. Dija ce ta karasa jikin motar ta faɗin, "Alhamdulillah, daga ƙarshe dai mun samu taimako." Irfan ne ya saurin riƙo hannunta yana ja da baya daidai lokacin da mutanen suka cin musu. "Ku tsaya mana," abin da mutanen suke faɗa kenan. Da sauri Irfan ya kankame hannun Dija ya ce, "Mi yanda suka ce." Hakan kuwa suka yi. Ƙarasawa suka yi suka fara ya caje motar. Sauran kuma suna tsaye a kan su Dija. Bayan sun gama ne suka ce, "Ina wayar ka?" Ya miƙo musu wayar. Suka gama bincika ta suka caje shi, suka cire ragowar kuɗin jikinsa, suka cillo mai ID card ɗinsa da ATM ɗinsa. Cikin motar kuwa sun samu kuɗi kusan 200,000. Tsaki ogan ya ce, "Kai wani irin matsiyaci ne, kana tafiya da haɗaɗɗiyar mota irin wannan amma kawai a samu 200 a cikin motarka. Za ka yi tafiya ba za ka riƙa ajiye namu ba?" Irfan bai ce komai ba har lokacin suna kwance a ƙasa. Ɗayan ya ce, "Oga, ga matarsa nan, ai ita ba za mu rasa ɗan kunnen gwal a kunnenta ba." Ya ce, "Haka ne." Nan ya daka wa Dija tsawa, dama kaɗan ya rage bata saki fitsari ba don tsoro. "Ina wayarki?" Da sauri Irfan ya ce bata taho da ita ba. Ɗayan ne ya buga mashi bindiga ya ce, "Kai muka tambaya?" Runtse idonta ta baki yana rawa ta ce, "Ba ni da waya, a gida na barta." Fuske hijabin jikinta yayi. Sai ga jikin Dija ya bayyana, murmushi suka so mai ganin yadda ta burge su. Oga ne ya matso ya ce, "Baby, shikenan zaki fanshi kanki da jikinki." Bai gama rufe baki ba Irfan ya miƙe a zuci yana musu mugun kallo. Ya ce, "Da matar tawa to gara ku kashe ni." Dariya suka kwashe da ita suna kallon Irfan da fuskarsa ta koma jajir saboda bakin ciki. Oga ne ya dafa kafaɗin Irfan ya ce, "Kwantar da hankalinka lover boy, matarka tana da jiki mai kyau. Yanzu dai ka zaɓa, ko mu baka mai ka zuba a motarka ka ba mu matarka na 'yan mintuna, ko mu bar maka matarka mu tafi da motarka. Kaga sai mu bar ku cikin hatsari." Kiɗin motar sai ya ciro ya jefa musu, ya fusge hijabin Dija daga hannun ɗaya gayi ɗin ya rufa mata. Suna ji suna gani wa'annan 'yan fashi suka ɗaura igiya a motar Irfan suka bar wajen. Kuka take yi a hankali mara sauti sosai ta bashi tausayi. Cire rigarsa ta sama ya rufa mata, hannunta ya riƙe suka karasa wajen wani checkpoint. 'Yan bukkar security da suke zama suka shige. Ya dan kalle ta ya ce, "Ki zauna a nan, bari in fita ko za mu samu wasu." Da sauri ta riƙo hannun shi tana girgiza mai kai. "Kar ka kuma taro mana barayi." Murmushi ya dan sakar mata kafin ya ce, "Kar ki damu. Ai nagari ba sa karewa." Irfan ya fi minti 5 a tsaye a wajen yana ɗaga motoci hannu, amma ba wanda ya ƙoƙarin tsayawa. Har hannun shi ya ji ya fara mai zafi, ya kalli hannun, ashe yankewa ya bai sani ba. Shi tunda uwar shi ta haife shi bai taɓa shan wahala irin ta yau ba. Dafe kansa ya ɗanyi yana karanto duk addu'a da ta zo bakin shi, ƙarshe dole ya koma inda ya baro Dija. Zaune ya same ta ta takure kan wani itatuwa. Har lokacin ruwa yana zuba, ga kuma sanyin da take ji. Ko kaɗan Irfan baya son jin kukanta, a hankali ya gajeren tsaki ya furta, "Ki yi shiru mana." Duk ransa ya gama jagulewa, rizge ya juyo ya mata mugun kallo. Ita ma harara Dija ta galla mai kafin ta ce, "Ai duk laifinka ne mugu kawai, duk kai ka jawo." Shiru ta yi sanda ya taso a rizge yau kanta, mugun kallo ya watsa mata kafin ya ce, "Idan ba inda baki bata min project ɗina ba."
Ai da hakan bata faru ba. Kasa ce mishi komai ta yi, kawai ta yi shiru. Wasa-wasa wajen ƙarfe 9 kallon Irfan take yi lokacin da yake sallah. Tana ayyana a ranta kyakkyawan saurayi kamar wannan yau Allah ya sako musu da jarabawa. Daga gani bai saba wannan wahalar ba. Har ya sallame sallah kafin Dija ta daina kallon shi. Cikinta ne ya fara mata azabar ciwo. Addu'a take yi Allah ya sa da yayi ba abin da take zata ba ne a zuciyarta. Ita yau ta shiga uku da wannan wahalar da ta sako musu. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.